Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Matar Sadiq. Bayan Sadiq ya shigo ya ci abinci, kafin ya fita ya shiga ɓangaren Samira. Samun ta yi a kwance, kuma a lokacin tana chatting ne da saurayinta. Tana ganin sa ta yi saurin kashe wayar gaba ɗaya. Kallo ɗaya ya yi mata, ya ga alamar rashin gaskiya a tattare da ita, sai dai bai ce da ita komai ba. Ya ce mata, "Khadija bata dawo ba ne?" Ta amsa masa da eh. Ya ce, "To shikenan, ni zan koma." Ta yi masa fatan alkhairi ya fice. Yana fita Samira ta yi baƙuwa, wata ƙawarta ce ta zo. Ita ma duk su ne. Yanzu haka ma dawowarta kenan daga wajen wani, sun gama sheƙe ayarsu. Samira na jin muryarta da sauri ta fito ta rungume ta tana sauƙi ajiyar zuciya. Faɗi take, "Wallahi mai Zuli, kamar kin san na yi kewarki sosai." Ta ce, "Ni ma na yi kewarki sosai, shi yasa kika gani. Mu shiga daga ciki kar abokiyar zaman ki ta jiyo abin da muke faɗa." "Ke ba ta nan, ta fita, balantana kuma ko da tana nan idan ta je ma ai ba matsala ba ne." "Au, haba dai, ki ce ita ma ɗin duk ɗaya ne." Ta ce, "In wallahi har yanzu dai, amma saura kiris insha Allah." Suna shiga ɗakin, babu kunya babu tsoron Allah suka aikata masha'ar su san ransu. Sadiq har ya je kasuwa ya sake dawowa. Sake dubawa ya ga ɗakin Khadija har yanzu a rufe yake. Ya je wajen mama ya karɓo mukulli ya buɗe ɗakin. Yana shiga ya ja ya tsaya turus. Yana ƙarewa ɗakin kallo. Gabansa ne yayi wani mugun faɗuwa. Ya shiga dudduba kayan. Tufafinsa kawai ya gani. A'a, to me hakan yake nufi? Ya tambayi kansa. Zuciyarsa na son kawo masa magana amma yana kaucewa. Wayarsa ya ciro ya lalabi lambar Khadija, bugu ɗaya zuwa biyu ta ɗaga. Shigar ta gidan kenan daga wajen Inna. "Hello, na'am, wai har yanzu ba a gama ba ne?" "An gama mana." "Okay, zaman ki ne kika yi kenan ko? To shikenan, ki zauna, kada Allah ya sa ki dawo." Ya faɗa a hassale tare da kashe kiran. Bangaren Khadija kuma yana kashe kiran ta yi wata shu'umar dariya tare da faɗin, "Ai kuwa kayi sara akan gaba, ba komawa zan yi ba domin na gaji." Fitowa yayi daga ɗakin kansa na sara masa, har ya wuce ɗakin Samira sai ya dawo domin wani irin magana yake ji sama-sama a ciki. Ko ne ya ƙaraso ƙofar ɗakin Samira bai shiga kai tsaye ba sai da ya ɗan tsaya, sai ya ji tana faɗin, "Wallahi shi yasa nake son ki mai Zulai." Ƙara daskarewa yayi jin ire-iren maganganun nan na fitowa daga bakin matarsa. Zuciyarsa rawa ta fara yi, hannu ya kai ya ɗaga labulen ɗakin. Samira ya gani ita da Zulai suna aikata masha'arsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya farta kenan da ƙarfi, yayi saurin dafe bangon wajen don wani irin jiri ne ya ɗebe shi. Ba dan Allah ya sa ya dafa bangon ba, da tuni ya faɗa a ƙasa. Duk da haka ba su ji shi ba. Zulai ce ta kalli Samira tana faɗin, "Wai ina cikin da kika faɗa min kina da shi ne? Yana nan?" Ta faɗa tare da shafa cikin. Har yanzu bai gano ba cikinsa ba ne? To ta yaya ma zai gane? Ai Allah ne ya bani sa aka yi dace. Gashi yana bala'in son haihuwa. Ai ina faɗa masa ina da ciki sai kin ga yanda yake ta murna yana zumuɗi. Ke akan cikin nan fa, faɗan da suka yi shi da matarsa wallahi ban san adadin su ba. Iye, ke kam Allah ya kashe ya baki, wanda ya ɗarka miki ciki daban, wanda ke renansa daban. Dariya ta saki sosai ta ce, "A, to ai gaskiya na faɗa." Sadiq zubewa yayi a ƙasa zaune jin abin da suke faɗa. Kenan dama ba ciki na ba ne, da cikin shege na aure ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samira, kin cuce ni, kin cuce ni. Sadiq ke wannan maganar a zuci. Miƙewa yayi a fusace ya shiga ɗakin. Samira za ta yi magana ta ga an shigo ɗakin. A razane su duka suka ɗago kansu suka kalli ƙofar. Wanda suka gani tsaye a kansu ne yasa sai da hantar cikin su ta kaɗa. Zulai ta sauka daga kan gadon. Samira kuma ta tashi zaune tare da duban abin da za ta rufe jikinta da shi, amma bata ga komai ba. Sadiq idanuwansa sun koma kamar barkono saboda tsabagen jan da suka yi na tsananin bacin rai. Yace, "Samira, ni zaki ci amana?" Ya faɗa yana nuna kansa. "Yanzu Samira, amana ta kike ci dama?" Ya ƙara faɗa da ƙarfi. Samira ta ruɗe sosai ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ka tsaya zan yi maka bayani." "Bayani? Bayanin me zaki yi min? Dukkan abin da kuka faɗa na ji da kunne na. To wani bayani kuma zaki yi min eh?" Ya ƙarasa maganar yana daka mata tsawa. "Wallahi kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke Samira." Zulai ta buɗe baki da ƙyar tare da faɗin, "Dan Allah kai." Wani kallo ya watsa mata wanda ya sa saurin maganar ta makalewa. Fita yayi daga ɗakin, kowaccen su ta nemi wajen da kayanta suke ta saka. Sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da bulala ta belt ɗin inji, irin bulalar nan mai shiga jiki. Bai tsaya wata wata ba, kawai ya fara zuba musu ita da wajen da suke so da wajen da ba sa so. Zuba musu ita kawai yake yi. Sai ihun neman agaji suke yi. Mama jin ihun yayi yawa ne yasa ta fito daga ɓangaren ta don jin wannan ihun ba na lafiya ba ne. Da sauri ta isa wajen Sadiq, ta sa hannu ta riƙe hannunsa tana faɗin, "Sadiku, lafiyarka kuwa?" Kallonsa ta yi ta ga tsantsar ɓacin rai a fuskarsa, murya ta sassauta tare da faɗin, "Haba Sadiku, ban san ka da wannan ɗabi'ar ta dukan mace ba. Duk laifin da suka yi maka bai dace ka dake su ba. Wai ka ma manta ne juna biyu gare ta ne? Allah ya tsare ya kare idan wani abu bai samu cikin ba. Allah ya sa ma ya zube, wannan tsinannen cikin ɗan shege ne. Allah ya isa wallahi. Sadiku, ka ko san abin da kake faɗa?
Kana cikin hankalinka kuwa? Mama, a cikin hankalin kaina nake, ya faɗa tare da juyawa ya kalli Samira ya ce, ki je ke da Allah, na sake ki saki uku, Allah ya isa tsakanina da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saddiqu, me kake ƙoƙarin aikatawa ne haka? Mama ta faɗa tana kallon sa. Samira ta fashe da kuka sosai dan ita wallahi tana bala'in son sa, shine ma dalilin da yasa ta aure shi, amma gashi nan ya sake ta, ina za ta sanya kanta yanzu? Kuka take yi sosai. Ya ce, wallahi ku tattara ku fice min daga gida, idan ba haka ba sai kun gane kuranku. Wannan ai zaman ku a cikin mutane ma najasa ce, za ku wuce ko kuwa? Nan suka ruga a guje suka yi waje babu takalma bare mayafi. Zama yayi tare da dafe kansa da yake jin yana sara masa. Ita kuwa Khadija ko da ta dawo gida, Inna ta tambaye ta lafiya, sai ta ce ai ba za ta koma ba. Inna ta ce a'a, ina ne ba za ki koma ba? Khadija ta yi shiru tare da gyara zamansa ta ce, Khadija, ba magana nake miki ba ne? Inna, me kika ce ne? Gidanku na ce. Yau ga ja'irar yarinya. Waɗancan tilan kayan da kika jibge min a ɗaki na menene Khadija? Ba dai wani abin kika yi wa yaron nan ba wanda ya ɓata masa rai har kuka samu saɓani tsakaninku ko? Yaro mai haƙuri. Ni wallahi babu abin da na yi masa inna, kawai dai na gaji ne, so nake ya sawwaƙe min. Baki inna ta saki tana kallon ta sannan ta ce, Khadija, wai ko dai wani abu nake miki yawo a kwakwalwarki ne? Idan ba haka ba, ta yaya ina miki kallon mai hankali a jiki kina irin wannan maganar? Ai babu lafiya. To ko dai shine yayi miki wani abun? Ta ce babu abin da yayi min inna, kawai dai na gaji ne. A lallai Khadija baki da lafiya. Duk tsawon shekarun nan da kuka yi tare baki ce kin gaji ba sai yanzu da rabo ya tsaga a tsakaninku. Khadija ta yi saurin dagowa ta kalli inna tare da tunanin to rabon menene ya tsaga a tsakaninsu. Inna ta ci gaba da faɗin, to wallahi kin yi ƙarya, ba za ki mayar da ni tsohuwar banza ba. Don haka tun wuri ki tashi ki koma ɗakin ki, yafi miki rufin asiri. Su ko su Samira tafiya suke babu takalmi, dan kwalin kansu suka cire suka yafa. Samira ta kalli Zulai ta ja tsaki tare da faɗin, wallahi Zuli kin cuce ni. Shikenan kin rabo ni da gidan mijina, kamar ya na cuce ki, ko dai kin cuce ni, dubi jikina ki gani duk shacin bulala, ina zama na kalau. Wallahi na yi nadamar sanin ki a rayuwa. Ke kar ki gaya min maganar banza fa wallahi, da baki je gidana ba ai duk hakan ba za ta faru ba. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke. Ni ma haka kuma daga yau ba ni ba ke, kuma ko a hanya muka haɗu idan kika nuna kin san ni sai na sa an kulle ki. Wanda bai sa an kulle ni ba bai cika ɗan halak ba. Mu zuba mu gani ni da ke ɗan halak kafasa. Nan da nan kowa ya bi hanyarsa. Ruwa mama ta kawo masa ya kurɓa ya sha, sai da ta ga ya sauko sannan ta ce Saddiƙu. Ya ɗago kai ya kalle ta, ta ce ko za ka iya yi min bayanin abin da ke faruwa dan ni ban fahimci komai ba. Nan take ya kwashe dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe ya sanar mata. Hamdala mama ta yi ga Ubangiji da Allah ya sa ma ba cikinsa ba ne, da abin kunyar sai ya yi yawa. Dafa kafaɗarsa ta yi tare da faɗin Saddiƙu, Allah ya kamata ka godewa da ya bayyana maka gaskiyar kowace ce ita. Sannan dan Allah Saddiƙu, aure auren nan ka yi haƙuri ka daina, kar a riƙa nuna ka a gari ana faɗin aure saki kake yi. Duk da na san dalilin ka na yin auren nan, amma ka tuna aure, haihuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke. Idan Allah ya yi kana da rabon ganin jininka, to fa dole sai ka haihu. Idan kuma haka Allah yake son ganin ka ba tare da yara ba, to fa duk matan da zaka aura ba za ka taɓa samun haihuwar ba. Ka yi haƙuri ku yi zaman ku kai da matarka. Ka gode wa Allah ma da ya baka mata mai kirki wacce ta san darajar aure, ta san darajar ƴan uwanka. Wallahi Khadija ba ta da matsala, ga ladabi da biyayya. Dan Allah ka rungumi matarka ku zauna lafiya. Ni dai shawarar da zan baka kenan. To mama, na gode sosai. Insha Allahu zan ɗauki dukkan abin da kika faɗa min. Ainihin yanzu na ji duk ƙarin auren ma ya fitar min a rai. Allah dai ya ƙara ba mu zaman lafiya da matata. Ta amsa da amin ya Allah. Wai Khadijar bata dawo ba ne? Wallahi bata dawo ba mama. Da na shiga ɗakin kuma ban ga kayanta ba. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Kamar yaya? Mama ta tambaya. Ni ma ban sani ba. A'a fa Saddiƙu, ko dai kayi mata wani abu ne da ya ɓata mata rai, dan na san Khadija da haƙuri. Wallahi mama babu abin da na yi mata. Hasali ma ce min ta yi wajen kitso da ƙunshi za ta je, har ma na bata kuɗin. Numfasawa mama ta yi da ƙarfi sannan ta ce, to yanzu abin da ya dace shine ka je gidan nasu ka ji me ake ciki. Ya amsa mata da to tare da tashi tsaye. Ta yi masa fatan Allah ya kiyaye. A can gidan Inna kuwa faɗi take, Khadija, wai ba za ki tashi ba? Khadija na kwance a cikin barandar ta gyara kwanciyarta. To shikenan ki zauna tunda ba kya jin magana ta. Bara na aika a kira min babanki. Ai na san shi idan ya miki magana dole ki ji. Kai Inna, ni dan Allah ki ƙyale ni. Wallahi akan yawan maganar nan har na fara jin alamun zazzaɓi. Khadija, kin ci gidanku. Ni kike faɗawa haka? Kawai ba laifin zaune bare na tsaye, yaro bai miki komai ba. Kuna zaman ku lafiya ki ce wai sai ya sake ki? To bara ki ji. Wallahi sallamar da aka yi ce ta katse mata magana. Ta amsa sallamar ta ce, wai an ce ana kiran Khadija. Je ka ce waye? Inna ta faɗa. Yaron ya juya ya tafi sai gashi ya dawo. Wai mijinta ne. Ka ce to ga ta nan tafi. Inna ta juyo ta kalle ta tare da faɗin, sai ki tashi ki shirya, ga Mijinki nan ya zo, ko wuce. Tashi ta yi ta ja hijabinta ta kama hanya. Inna ta ce, "Kayan fa?" Bata ce mata komai ba ta fito. Tana fita ta gan shi a tsaye. Murmushi ya sakar mata, ta gimtse fuska ta mota ce, "Gani." Cikin tattausar murya ya ce, "Na zo ne mu tafi tare, na ga har yanzu baki koma ba ne. Kin san gidan baya min haske idan ba kya nan, sai na ji ni duk wani iri har sai kin dawo." Ta ce, "Ai kuwa gwanda ka saba, dan ba ni ba komawa gidanka." Sadiq kusan suman tsaye yayi jin furucinta. Hanya ta kama za ta koma ciki, da wani irin sauri ya sha gabanta, zuciyarsa na harbawa da ƙarfi, da ƙyar ya iya farta, "Khadija, kin san abin da kike faɗa kuwa? Dan Allah Khadija, idan wasa kike yi ki daina. Kin san zuciyata ba za ta juri irin wannan wasan ba. Ni ne fa Sadiq mijinki, abokin rayuwarki, mai son ki, wanda baki da tamkarsa a duniya, shi ma bayi da kamarki. Zancen da kenan," ta faɗa tana kallon sa. Yace, "Khadija, dan Allah ki rufa min asiri. Kin san ba zan iya rayuwa idan babu ke a tare da ni ba. Ki tausaya min, idan ma wani laifin na yi miki ban sani ba, ki faɗa min sai in baki haƙuri." "Babu laifin da ka yi min, kawai dai na gaji ne, don haka ka sawwaƙe min, ka bani takardata, kowa ya kama gabansa." "Wa iyazu billah. Khadija, kin san abin da bakinki yake faɗa kuwa? Kin san hukuncin matar ta buɗe bakinta ta ce wa mijinta ya sake ta? To shikenan malam, idan ka ga dama kar ka aiko da takardar tawa." Tana gama faɗin haka ta bangaje shi ta wuce cikin gida. Bayan ta ya biyo yana kiran sunanta, amma tana ji ta yi baris. Inna ce ta ce, "Khadija, wai ba mijinki ba ne yake kiran ki ba?" "Ni fa inna babu inda zan je," ta faɗa tana shigewa cikin ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake damun yarinyar nan ne haka? Inna ta sa hijabinta ta samu Sadiq ɗin a waje ta faɗa masa. Ta ce dan Allah ya yi haƙuri ya barta a nan ta kwana. Gobe insha Allah za ta komo ɗakinta. Ba dan ya so ba ya kama hanya, yana tafiya kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Gaba ɗaya ya rasa abin da ke masa daɗi. Samira kuwa kwance take tana jimamin abin da ya same ta. Wani abu take ji yana mata yawo a jikinta. Hakan yasa ta tashi ta ɗauki buta ta yi ban ɗaki tana dukawa, maimakon ta yi fitsari sai ta ga tsutsotsi na fitowa daga jikinta. A mugun razane ta miƙe tsaye tare da sakin wata uwar ƙara. Ta fito daga ban ɗakin hankali a tashi. Ta ja mayafinta ta fito, ta samu abin hawa ta wuce asibiti. Tana zuwa ta samu likita ya duba ta. A hankali ya fara yi mata bayani da cewa, "Gaskiya madam, kina cikin matsala, saboda duk yanda aka yi kin yi tarayya da ɗan luwaɗi, hakan yasa ke ma ya shafa miki." Kuka ta fashe da shi sosai tana faɗin, "Wayyo Allah na, na mutu na lalace. Alhaji, ka cuce ni, ka kai ni ka baro ni, ka lalata min rayuwata. Allah ya isa tsakanina da kai." "Sorry madam, ki nutsu ki ji ni, kin ji ko? Dole sai an miki aiki, kuma kuɗin aikin na da tsada sosai, amma kafin ki samu kuɗin a yi aikin akwai maganin da zan rubuta miki ki siya, wanda idan Allah ya taimake ki za su ɗan fara fitowa kafin a yi aikin. Sannan za ki siyi pampers ki riƙa sakawa, idan ba haka ba ko zama kika yi za su riƙa fitowa. Nawa ne kuɗin aikin da na maganin?" Ta faɗa cikin kuka. "Eh to, ba za su wuce 2 miliyan ba." "Miliyan 2 fa?" ta faɗa tana zaro ido. "Eh, miliyan 2." Kuka ta ƙara fashewa da shi sosai tare da faɗin, "Shikenan, rayuwata ta zo ƙarshe, mutuwa zan yi. Shikenan, Allah na tuba, Allah ka yafe min laifukan da na aikata." Da ƙyar Sadiq ya samu ya isa gida, yana zuwa ya wuce wajen mama ya zube a ƙasa yana kuka. Hankalin mama ya tashi sosai, ta shiga rarrashinsa tare da tambayarsa abin da ya faru. Ya sanar mata komai, sannan da haƙurin da inna ta zo ta bashi. Mama ta ce, "Ni wallahi Saddiƙu ban ma yarda da kai ba. Anya ba wani abin ka yi mata ba?" "Wallahi tallahi ni babu abin da na yi mata," ya faɗa cikin kuka. "To na ji, yanzu ka tashi ka je ka kwanta, Allah ya kai mu goben. Yauwa, ka yi alwala ka yi nafila, ka kai kukanka ga Ubangiji, Allah ya dawo maka da matarka, ka ji ko?" Ya ce, "To mama, na gode," ya faɗa tare da miƙewa ya yi mata sai da safe. Ta ce, "To Allah ya ba mu alkhairi." Samira kuwa likita da ya ji tana ta sumbatan za ta mutu ya ce, "Ba za ki mutu ba sai lokacin ki yayi. Ki tabbatar kin samu kuɗin an yi aikin nan da wuri, idan ba haka ba tsutsotsin za su yi yawa su riƙa ƙaruwa." "Insha Allahu doctor, zan ƙoƙarta. Karɓi wannan, ga sunan maganin da zaki nema nan wanda zaki fara sha." Ta karɓi takardar ta fito, hawaye na ambaliya a fuskarta. "Allah ka sa kar na mutu, Allah ka bani lafiya. Na tuba, astaghfirullah, astaghfirullah." Tana tafe tana maimaita kalmar astaghfirullah. Sadiq kuwa kusan daren nan bai rantsa ba, sai wuraren asuba bacci barawa ya awon gaba da shi. Ana fara kiran sallah ya miƙe ya fito ya nufi masallaci. Bayan ya dawo ne zazzaɓi ya rufe shi. Inna kuwa tun da sassafe ta aika aka kira mata Malam Habu, sai gashi ya zo. Inna ta zayyana masa dukkan abin da ke faruwa. Khadija ya kwalla wa kira, sai ga ta ta fito sanye da hijabinta. Ta nemi waje ta zauna. Malam Habu ya kalle ta tare da faɗin, "Amma Khadija, kin bani kunya, yanzu da hankalinki da wayanki ki aikata irin wannan ɗanyen aikin? Haba dan Allah, muna miki kallon mai hankali amma ki aikata wannan abu. Tambaya uku zuwa huɗu zan yi miki, idan har ban samu wata gamsasshiyar amsa ba to wallahi yanzu yanzun nan zaki tashi ki koma ɗakin ki. Na so ma a ce har da mijin naki a wajen nan, amma babu komai. Shin Khadija, kina son mijinki ko ba kya son sa?" Shiru ta yi masa, ta yi ƙasa da Kanta. Ya ce, "Magana nake miki fa." Ta ce, "Ina son sa." "Wani laifin ya yi miki? Ko kuma wani abun ne ya haɗa ku har kuka samu saɓani?" "A'a." "Baya baki ci da sha ne ko sutura?" Nan ma ta ce a'a. "Baya sauke haƙƙinsa ne a matsayinsa na namiji?" Nan ma ta kuma cewa a'a. "Ikon Allah. To wai me yayi miki? Duk abin da na faɗa kin ce a'a." "Babu abin da yayi min." Malam Habu ya juyo ya kalli Inna, ya numfasa tare da faɗin, "Ni wallahi ban ma san me zan ce ba. Wannan yarinyar dai daɗi ne yayi mata yawa. Idan ba shi ba, babu faɗa babu komai, ka taso ka ce wai lallai sai an sake ka. To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Yanzun nan zaki tashi, ni ne zan mayar da ke gidanki. Daman da mota na zo. Don haka sai ki kwaso kayanki mu je. Ni wallahi Khadija kin ma sa na ji kunya sosai da girmanki da wayanki." Faɗa yayi mata sosai haɗi da nasiha da rarrashi. Ita ma ta ba su haƙuri akan abin da ta yi tare da faɗin ba za ta sake ba. Malam Habu ya ce, "Aikin me yake yi ne?" Ta ce, "Har yanzu bai samu aikin gwamnatin ba, kasuwanci yake yi." "Ok, ai dai takardunsa na nan ko?" "Eh, suna nan." "To idan kin je ki sanar da shi gobe ya kai min takardun gidana, don akwai wani abokina da ya dame ni akan na kawo masa takardun ɗana a nemo masa aiki. To kin san duk 'ya'ya mata Allah ya bani suna ɗakin mazajensu, kuma dukkaninsu daga bakin sakandare suka tsaya." Khadija ta ce, "To baba, insha Allahu zan faɗa masa. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi." Ita ma Inna ta yi masa godiya sosai. Ya tasa Khadija a gaba sai da ta ɗauko kayanta suka wuce. Yana ajiye ta ta wuce, yara suka shiga shigo mata da kayanta. Ta ba su kuɗi suka karɓa suna godiya. Kayan ta riƙa ɗauka tana shiga da su ɗaki. Ita san bata lura da mutum duƙunƙune a falo ba, sai da ta gama kai kayanta ta cire hijabinta, ta zo za ta zauna ta gan shi, jikinsa sai karkarwa yake yi. Da sauri ta kai hannu ta yaye zanin. Jikinsa ya ɗauki zafi sosai, har huci yake fitarwa. Durƙusawa ta yi a gabansa tare da kiran sunansa. A hankali ya buɗe idanunsa, ganinta ya sa ya fara ƙoƙarin tashi zaune amma ya kasa. Haka ta taimaka masa ya zauna. Cikin raunananniyar murya ta ce, "Baka da lafiya ne? Me yake damunka?" Magana yake sanyi amma ya kasa. Jikinta ya faɗa ya rungumo ta, ita ma ta rungume shi tsamtsam, tana jin yadda yake sauke mata ajiyar zuciya. Ruwa ne ta ji ya ɗigo mata masu zafi, ta ɗago shi sai ta ga ashe hawaye yake zubarwa. Fuskarsa ta tallafo da hannayenta biyu tana girgiza masa kai, ita ma tana hawayen. Ta buɗe baki tare da faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka yafe min, na tuba, ba zan sake ba." Murmushi ya sakar mata ya ƙara kwanciya a jikinta. Ta ce, "Ka sha magani kuwa?" Kai ya girgiza mata. Filo ta janyo ta ɗora masa kansa, ta miƙe za ta wuce ya riƙo hannunta a hankali ta ce, "Magani zan ɗauko." Sai ya sakar mata hannun, ta ɗauko maganin ta ɗebo ruwa ta ajiye, ta ɗauko ɗan ƙaramin towel ta ɗebo ruwa a ciki a wata roba mai ɗan faɗi. Har za ta zauna sai ta tuna da bai ci komai ba, ya kamata ko tea ne ya sha sannan ya sha maganin. Fitowa ta yi, ta ɗauko electric kettle ta jona ruwa, ta zuzzuba duka kayan abin da za ta zuba domin ta haɗa masa shayi. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa suka tafasa, ta kashe ta tace ruwan ta zuba a kwaf ta nufi ɗaki. Ɗauko kayan tea ta yi ta haɗa masa mai kauri, ta tayar da shi zaune ta riƙa bashi a baki har sai da ya shanye tas, sannan ta ɓallo maganin ta bashi. Ta kwashe kayayyakin da ta gama amfani da su ta fitar da su, ta dawo ta matse towel ɗin da ta saka a cikin ruwa, ta kwantar da shi a saman ƙafafuwanta ta riƙa daddanna masa a jiki. Nan da nan ko zafin jikin nasa ya ragu. Bacci ne ya ɗauke shi a take. Ganin haka ya sa a hankali ta janye shi daga jikinsa, ta ɗora masa kansa a filo, ta ɗauki kayan ta fito, ta ajiye su ta yi ɓangaren mama. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai ka biyo ma shiri na gaba.